Allah ya mana jagora alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A mai girma Prof, a nan nake son kuke wannan zama. Na san ka tun a Kaduna sama da shekara 5 da suka wuce, kuma mun daɗe ba mu haɗu ba. Kuma dama ita sallah ko wuce ka ta yi, dama akwai ƙara'i. To kuma shi mutum ne wanda ya saba da alheri. Bacci kawai shi ke raba shi da alheri, ko a bacci ma ina jin alheri yake. To yau sai gashi Allah ya sa kaya na tsinke a gindin kaba. Ga mutanen Naija in ka mana alheri, ko in ce ɗan baiwa ka ka mana alheri, wanda Allah kaɗai sa abin da za mu kwashe a wannan zama, da kuma tunanin cewa shi kansa Allah kaɗai san inda zai kai wannan ƙungiya ta samu alhairan da ba a zata ba ma. Muna fata Allah ya mana haka alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mai girma sakatare na Ɗa'ifatul Mubaraka Muhammad Kabir Umar Bomo, Allah ya saka da alkhairi da wayannan gwalagwalan jawabai da kai na manufofi na wannan ƙungiya ko na wannan tafiya gaba ɗaya, wanda ba da jimawa ba kuma za a ji abubuwan da suka gabata, wanda wasu sun san abubuwan da suka gabata, wasu kuma ba san abin da ya shuɗe a cikin tafiyar wannan tafiya namu ba, insha Allah. Kamar yadda muka tsara cewa bayan jawabin sakatare za mu gabatar da Prof ya mana jawabi akan mahimmancin matasa a addini. To, gabatarwan Prof, zan gabatar da Honorable Ibrahim Khalil, ɗaya daga cikin almajiransa, ya gabatar mana da shi Prof, sai mana jawaban da zai mana akan matasa da ƙarin jawabi a cikin jawabin da sakatare na Ɗa'ifatul Mubaraka yi, insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. Muna ma Allah mai sarki godiya da ya sa Prof ya samu zuwa, amma na gaya ma jagorori na ce na yi mamaki ƙwarai da gaske. Na tabbatar da lallai mu mun haihu. Shi ya koyar da ni karatun Alkur'ani, mahaifina a hannunsa ya bar mu lokacin da bai aikin gwamnati a garin nan sama da shekara 12. A hannunsa muka yi karatu na ainihin Ƙur'ani da ainihin sauran littattafan da ya kamata a ce ɗalibin addini ya koya. Karatun boko kuma kullum haka ake kulawa da mu, hamsu salawati kuma kullum a masallacin da yake ba da sallah nan muke, duk tafsiri da ake yi na duk kowane shekara kullum nan muke. Wani zai ce Prof ne zakir ne, kuma tare da walidina suke zikiri, ainihin kuma ‘ya'yansa kuma yayyinmu ne, mu ma mun koyi zikiri a hannun ‘ya'yansa, kuma sun ƙara koyar da mu karatun ilimi. Wallahi na yi farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya sa ya samu zuwa, saboda da daman lokaci in dai an haɗu da shi a filin taro, baya faɗin abin da wai zai ma daɗi ne, a'a, gaskiya ne zai gaya maka. Abin da sunnar Allah da manzala sallam ya ce shine abin da zai gaya, ba maganar son zuciya ko wani ra'ayi ko wani abin da wai dole sai an burge ka ba. Akan haka ne muka ce matasa suna da buƙatar su san muhimmancin su a cikin musulunci. Wannan shi yasa wasu lokuta muke wasanni da abin da ya shafi kulawa da ibadu, kulawa da neman ilimi na boko da na addini. Kowanne na da muhimmanci. A ganka a wuri a san kai dan wani gida ne, duba da irin ladabin da aka kai, duba da irin yanayin shigar da aka kai. A baka dama kai magana na minti 1, 2 da babban mutum, za a iya sanin shin ka fito daga gidan tarbiyya ne ko ba gidan tarbiyya ba. To gaskiya muna lacking abubuwa da dama, which wasu kuma ana gaya matasan mu yanzu suna ganin kamar ana gaya masu abin son zuciya ne. To ga Prof anan zai gaya mana abin da ya shafi lamarin sanin kowa muhimmancinsa a wannan addini, musamman duka mu matasa ne nan. Kuma da muna gani da dama iyayenmu da jagororinmu sun fara tafiya, an fara wafati, ana tafiya yanzu yanzu sai a ga an yi rasuwa, ba a iya samun matasa biyu ko uku da aka ce.